Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yau za mu muku bayani akan tsafi ko sihiri a Larabci, yanda bokaye suke harkokinsu yanzu a ƙasashen namu na Afirka, balle a Nijar da Nijeriya da wani su Burkina da wani su Benin. Gaskiya abin ya yi yawa yanzu, ba kama hannun yaro. Kenan mutane yanzu a Niamey kin nan kana gani gaskiya suna zuwa gurin bokaye, ka gani a gidaje wani su a bukka, sai a tafi wajen boka. To asalin shi yaya ne wannan harakan sihirin nan, harakan tsafe-tsafen nan? Tun da kafin Ƙur'ani ya sabko, aljannu gaskiya suna zuwa su saurara abubuwan da mala'iku suke ɗauka wajen Allah, sai su kai ma mutane kafin abin ya faru gaibu, sai su gaya musu dan wannan ne yake faruwa, ya zamanto sihirin da gaske ne yake faruwa. Kenan akan wannan ne Ƙur'ani ya sabko, ya shiga tsakanin aljannu da jin abubuwan da yake zauwa daga wajen Allah, aka yanke su. Kenan daga baya gaskiya suna cakula abubuwan, suna sa haraka na bokanci da ƙarye-ƙarye, ko waɗansu zai zama gaskiya ma. Gaskiya Allah ya hana a je wajen boka. In ji Ƙur'ani: "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu sihrun wa la takfur, fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah." Kenan kana gani Ƙur'ani ya ce akwai mala'iku guda biyu, Haruta wa Maruta, sun sabko daga abu, suna koya ma mutane sihiri. Da fari abubuwa ne masu kyau, sai ya zamanto aljannu suka shiga tsakanin, suke aika ma mutane, suke koya ma mutane. Daga nan ne gaskiya Allah ya haramta shi, amma duk da haka yana faruwa. Kenan don wannan ne Allah ya haramce shi. In ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ata arrafan aw sahiran aw kahinan fasa'alahu fasaddaqa bima yaqulu faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Duk wanda ya je wajen wannan mai gallo wanda ake cewa arra, wanda yake maka duba, ko sahiri ko boka ko kahinai ko babban su malaman nasu na bokaye, ya tambaye shi kuma ya yarda da abin da yake faɗi, kenan ya kafirce ma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka sabko mishi. Kenan kuma wani guri yana cewa: "Man ata arrafan fasa'alahu fasaddaqa bi shay'in bima yaqulu faqad abu 40 yawman." Kenan ya ce gaskiya ibadan shi na 40 sana kai, kamar ya ɓata shi da ya je wajen boka. Kaga waɗannan hadisan duka suna faɗi ne akan dan kar a tafi wajen bokaye. Amma duk da haka kaga boka rashin kyaukin nashi, lokacin Annabi Musa, Allah sai da ya sa mala'iku suka koya ma Annabi Musa yanda ya ɓata sihirorin nan na matsafa. Lokacin da suka zo wajen Fir'auna, wannan masu sihiri sai suka yadda abin nasu, sandunan nasu, sai suka zama macizai. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa: "Ka yadda kai ma abin naka, sandan naka." Da ya gani yana tsoro, ya ce: "Ka yadda sandan naka." Sai sandan nashi ya haɗa duka abubuwan nasu. Kenan wannan sihiri ne mai kyau, wannan daga waje. Kuma Annabi Suleiman ma haka. Kenan sihiri akwai mai kyau, akwai wanda bai da kyau. Wannan ɓata sihirin ne da aka ma suke yi, wannan masu sihiri matsafa. Kuma Annabi Muhammadu da kanshi yana da wani yaro na Yahuda, Bayahudi. Sai Yahuda da suka gane Annabi Muhammadu yana sa yaron nan ayyuka da yawa, sai suka zo kusan yaron nan suka ce: "Ka samo mana gashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Sai abin da yake sarce kan nashi a gurin da ya sarce, sai suka ɗauki gashin nashi, sai suka kai shi wani rijiya suka yadda.
Suka aje wani dutse a kan shi. Sai ya zamanto Annabi Muhammadu wata 6, sai ka gani gashin nashi yana zubuwa, yana masassara, bai da lafiya wajen wata 6. Sai mala'iku guda biyu suka sabko, suka karya wannan abun. Guda ya zamna a wajen ƙafafuwan nashi, guda ya zamna wajen kanun nashi. Sai suka karya wannan abun, sai suka ce ma aljani, "Ka bar, ka fidda wannan abun." Annabi Muhammadu sai ya ji maganar nasu guda biyu, kenan gashi gashi inda aka sa aka maka sihirin nan. Sai ya tura Ali da sauran mutane suka je suka tona wannan rijiyar nan, suka ɗauki dutsen nan, suka fidda, suka karya wannan sihiri. Kenan kaga a nan sihiri ba abu ne wanda yake da kyau ba. Kenan mutum in ya je wajen boka, ko ya raka mutum ya tafi wajen boka, shi ma ya kafirce. Kenan duk addinin nashi da yake yi ya ɓaci. Kenan don wannan ne muna kira gare ku a kwanakin nan, ƙwarai mutane sun ba da gaskiya akan sihiri. Gaskiya Allah ya haramta shi. Kenan duk wanda ya yarda da Allah, kar ya tafi wajen boka ko malamin tsubbu. Wallahi al'azimi zai zama makokunci a lahira, bayi ya da kyau. Balle mata a yanzu komi sun yarda. Na tabbata ko na yi zato ƙasa da sama da 90% ko 90% cikin 100, saboda ɗari wannan 99 duka sun yi, mata dai sun yarda da bokaye. Har yanzu suna zuwa. Sai ka ga mata suna addini, suna ibadodinsu, suna salloli, amma duk da haka sai ka gansu suna zuwa wajen bokaye. Kenan wannan abun bai da kyau. Yanzu mun ji labari akwai wata ma wanda za ta zo 31 Décembre, kwana 31 na wannan wata, ƙarshen shekara, daga Burkina. Wata ce gaskiya matsafi za ta zo, aka ce Niamey kin nan za ta yi abu. Kar ku ta yi wajenta, kar ku yarda da ita da abin da ake yi. Hal an ce a Niamey za ta yi, mutane da yawa za su yi invité, za su ta yi wajenta, koko a Palais des Congrès ne, ko ban sani ba, ko Stade ne za ta yi wani concert. Gaskiya kar ku yarda da wannan, Allah ya hana. Kuma ina kira da magabata da malamai su fito kwansu da kwarkwatansu, su yi wa'azoji, su hana wannan abun. Kuma wanda yake da ƙarfi duka su gaya ma magabata, tunda su musulmai ne, su hana wannan abun kar ya faru a ƙasashenmu. Gaskiya matsalolin da muke a cikin nan yanzu, wannan duka harkan sihirin nan ne. Kuma mutane ku kuna cewa kun yarda da Allah, kuna wannan sallolin nan duka, sai ka gani mutum yana zuwa wajen matsafi ko wani boka ya ce mishi a yi yanka ko a kawo wani buzuru baki ko kaji wani abu. Wannan duka ƙarya ne. Inda gaske ne, shi ya ma kan shi mana ya samu dukiyan. Ya za ka yarda ka je ya gaya maka abubuwa? Kuma kullum yardan da kake yin nan, Allah yana taimaka mishi ne, dan imaninka ne ake jarraba. Kuma shaitan aljani yana kiɗa mishi ganga. Kenan abubuwan dan ya faru da gaske, kai haka kake gani, kuma abin sihiri ne. Ko ƙarya ne ma ko gaskiya ne, gaskiya mutum kar ya tafi wajen bokayen nan, an hana. Kuma wannan partie ne na fari, za mu yi kuma na gaba insha Allah akan boka. Wassalam.